Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. A yau muna tare da ku a wannan halka, za mu yi bayani dangane da wato muhimmancin halattar sallar jana'iza ga mutum musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, ya karantar da mu, shari'a ne, idan ɗan uwanmu ya mutu to mu halarci jana'izarsa. Kuma raya wannan sunna abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Da a ce ana mutuwa a dawo, mutum ya mutu ya tashi ya dawo, a gaya masa wane da wane ya halarci jana'izarka, to da tukwicin da zai yi maka wallahi ba zai lissafu ba. Da haka yana cikin farantawa mamaci, girmama mamaci, mutunta mamaci, kimanta mamaci, tausaya wa mamaci, neman rahama da jin ƙai ga mamaci shine ka halarci jana'izarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya karantar da mu a baka, ya kuma karantar da mu a aikace halartar jana'iza. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda ya halarci jana'iza, sallar gawa, to Allah zai bashi ƙiraɗi. Ƙiraɗi, in ka san dutsen Uhud irinsa kilomita 10 a kwance, duk lada irinsa guda biyu za a ninka ma. Idan ka je kai sallah, kai aka buso da kai, aka binne mamaci da kai, to ladan shi kuma ninki ne. Mislul jabalain azimain, haka annabi ya ce, kamar misalin waɗannan manya-manyan duwatsu guda biyu. So akwai lada sallar jana'iza, akwai lada halartar sallar jana'iza. Kuma mutum ya yi wa kansa gata idan an yi mutuwa ya rinka zuwa, don shi ma in ya mutu a zo masa. Ana ba da labari akwai bawan Allah da yake zaune a cikin mutane a makota, baya zuwa jana'iza. Wata rana kwatsam, ba zato ba tsammani ba aune, Allah ya kaddare shi mutuwa ta zo ta cafke shi, ta riske shi, ya mutu kwatsam. Bai da kyakkyawan alaka da makota, in an yi mutuwa baya zuwa. Don haka da ya mutu, da mai gadinsa da yaran gidansa suka rasa yadda za su yi da shi, iyalinsa ta kasa wanke shi, ba wanda zai iya masa wanka. Aka nemi makota su zo su ce su taimaka, ai alhaji ya mutu. Ba wanda ya zo cikin makota, saboda me? Ba a taba ganin sa an yi mutuwa ya halatta ba. Da haka duk wanda yake da ɗabi'a, yake da hali irin mummunan ɗabi'a na ƙin fita sallar jana'iza a makota, wallahi yana cutar da kansa. In taƙaice muku, mutumin nan duk makota aka buwa zai zo ya yi masa wanka, a yi masa sallah, wallahi ya gagara. Aka tukuikuya shi, a taƙaice haka aka ɗauke shi aka kai shi unguwarsu, aka cire shi daga babbar unguwa da yake kai yake, aka mai da shi tsohuwar unguwarsu. Can ma suka ce ba san shi ba. Ubansa ya ce, yaya za a dawo min da shi nan? Aka ce ai makota sun ƙi su fito. Me yasa? Saboda baya zuwa sallar jana'iza, baya zuwa larurorin mutane a cikin unguwanni. Da haka haka uban yasa aka ɗauko shi, ya ce a dawo da shi unguwarsa, a nan za a yi mai sallah. Sai da aka yi hayar mutane daga wata unguwa suka zo suka yi alfarma suka yi mai sallah. Akwai wulakancin da ya wuce wannan, mutum ya mutu gawarsa ta zama bandaro, ta zama ba wanda ya damu da gawarsa? Da aka ku halarci jana'iza. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana halartar jana'iza da kansa, yana zuwa ya binne mamaci da kansa, yana zuwa gaisuwar mutuwa sallallahu alaihi sallama da kansa. Wata rana aka je aka binne wani sahabi, ya tsuguna ya ɗauki itace yana caccakawa, hawaye yana ta zuba a fuska. Annabi sallallahu alaihi sallama yana cewa sahabbai, limithli hadha fa'iddu, misalin wannan to ku tanadi, saboda misalin wannan lalle ku tanadi, misalin irin wannan rana ku yi babban tanadi. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.